Sashe na 212 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 da aka yi wa kwaskwarima ya baiwa gwamnonin jihohi damar yin afuwa ga waɗanda aka yanke wa hukuncin zama gidan yari kan laifuka daban-daban ta hanyar rage yawan shekarun da aka yanke musu ko kuma sakin su gabaki ɗaya. Gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Bello Muhammad, ya dai amfani da wannan dama inda ya afuwa ga jimillar fursunoni 46 da ke zaune a matsakaicin gidan kaso na Gusau. Kwamishinan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Janairu Aminu, wanda ya zanta da manema labarai kan waɗanda aka yi wa afuwar, ya ce 30 daga cikinsu an yanke musu hukuncin watanni 6 zuwa shekara 20 a gidan kaso.
Kundin tsarin mulki, sashi na 212 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 mai wanda aka kuskurima, ya ba gwamna dama cewa duk wanda ya laifi a cikin jiha aka yanke mai hukunci, gwamna dama ya yahe mashi dukkan laifin nan gaba ɗaya ko kuma ya yanke wani sashi na laifin nan. Amma kafin ya hakan ga, sai ya samu shawarwari daga wani kwamiti na masu ba shawara, shi na Prerogative Mercy. Wannan kwamiti, alhamdulillah, ne shugaban wannan kwamiti tare da membobi na guda bakwai. Mun zauna tun watan 3 muke bin tanin waɗanda an kai hukuncin nan. Muna zuwa mu bincika halayensu mu gani shin sun samu sauyin rayuwa bisa ga inda aka yi koko. Don haka da muka ga cewa lallai sun samu sauyin rayuwa, muka zauna muka ba gwamna shawara cewa daga cikin waɗanda aka yanke hukuncin nan, muna ba shawara ya yi afuwa ga mutum 46. Daga cikin su mutane 30 masu ƙananan laifuka ne, daga an yanke masu hukuncin shekara 20 zuwa wata 6, su an mutum 30. Akwai waɗanda an riga an yanke musu hukuncin kisa ta hanyar a rataye su, su 11. A cikin su 11, mai daraja gwamna ya yahe mutum tara, la'akari sun shekaru gidan yari, wasu sun shekara 20, wasu 25. Sannan cikin su an rage masu zango na su koma su yi shekara 7 marmakin a rataye su. Haka na akwai wasu mutane su ma su guda biyar waɗancan da an masu ɗaurin rai da rai, ka ɗaurin rai da rai gabariya suna cikin hukuncin kisa. Mai daraja gwamna musu afuwa, ya mai su hukuncin ɗaurin rai da rai. Da aka samu rahoto bisa bayanin da muka ba cewa lalle bisa ga bayanin da muka samu ga su ma'aikatan gidan da abin da muka zo muka examine da kanmu, mun gano sun mutanen kirki. Mai daraja gwamna su ma ya rage musu wannan abu, kuma ya rage musu, su ma ya yahe musu. In kalli sa ga mutum 46 kenan cikin waɗanda mai daraja gwamna ya ma afuwa cikin wannan yanayi da ake ciki, cewa su koma gida su iske iyalansu, sun mutanen kirki, Allah ya taimake su masu canza.
Anan waɗanne hanyoyi aka bi na samu ma waɗannan abubuwa daga cikin ƙa'idodi waɗanda kuka yi na tabbata cewa da sun
Kamar na gaya maka, tun watan 3, yanzu muna watan 12, sai watan 11 muka samu muka gama, domin muna taka tsantsan kada a zo a yi kitso da ƙeya, a zo wani ya zamanto mai laifi ne sosai ko ta riga ta hukunta shi kuma bai canza hali ne ba, ka ƙara mai da shi cikin al'umma, mai al'umma musiba. Shi yasa sai mun zo mun yi interview da su, wancan mun saurare su, mun koma ga ma'aikatan gidan yari su ma mun ci su ba mu shaida halin su, kuma su ba mu ce lalle wane ya zama na ƙwarai. Kamar waɗanda muka ce an rage ma tsawon zango, su ba su iya zama na ƙwarai ta gare su, amma sun fara ragewa, sun fara san cewa akwai hukuma. Don haka mai da gwamnati ya rage musu hukunci zuwa shekara 7, kuma shekara 7 gidan yari ko kwana guda gidan yari ba ƙaramin aiki ba ne. Wannan zai sa su ji daɗi cewa su ƙara zama na ƙwarai, su samu su fita. Lokacin da muka shiga, kana ganin akwai wasu wanda ba su samu wannan garaɓasa ba, suna cikin damuwa. Na da muka shiga, gaskiya ne, akwai ba samu wannan garaɓasa ba, suna roƙo su ma a sa su. Kace masu kasu damu, insha Allah in dai sun gyara halin su, mai daraja gwamna a shirye yake, a shirye yake yahe musu. Don haka muna nan muna sauraren su, saboda suna gyara halin su, muna samu tabbacin lalle halin su ya gyaru ga ma'aikatan da ke kula da su. Insha Allah su ma za mu gaya ma mai daraja gwamnati cewa waɗannan mutane a taimaka su ma a musu afuwa kamar aka faɗi na saba.
Ranka daga ƙarshe, ranka a nan kamar mun fahimci da cewa kun ba su wani tallafi na mota na zuwa gidan, kamar misali ko nawa nawa ne?
A mai girma mai daraja gwamna ya ba da 20,000 20,000 a ba kowa, ba mai kuɗin mota ba, har sutura. Ai akwai wani bai sutura sawa, ya kamata ce a ɗinko an kawo musu, amma sai aka ba su su ɗinka sutura kuma su yi na mota su koma gida, domin me ba musu mutum in ya bannan kuma na tangara kuma a ƙara kawo shi a dawo shi nan wurin.
Don haka ne, me ya saƙonka?
Abin mamaki, idan ka kula a nan misali, akwai mutane guda biyu inyamurai ne, suna Abia, Umuahia, suna serving dukkan su kowane shekara ta 27 bakwai gidan yari. Amma mai daraja gwamna ya tausaya, bai la'akari da addini ba, bai da wani kabilanci, bai la'akari da siyasa ba, ya ga cewa ya kamata ya tausaya ya sallame su kuma ya yahe musu.
To me ya saƙonka gare su?
Sako na gare su, su yi haƙuri. Waɗanda an musulmai cikin su, zan uhanda abin da addinin ya kawo cewa man musibatu tusibu muslim illa kafarallahu biha anhu walau shaqqatan shaquha, cewa duk Kan musulmi in dai wata musiba ta same shi, ko da kaya ce ya taka, Allah zai karɓi zunubi, balle wanda zai shekaru gidan yari. A Nana Aisha tana tare manzo Allah wata rana sallallahu alaihi wasallam, sai hitila ta bice, sai ta ji manzo Allah ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce haza misbahun ifat, ce wannan matsala fitila ce ta zo ta bice, kana inna lillahi. Ce ai kullum ma sa'a muslim musiba ce, duk abin da bata musulmi ne musiba ce. Don haka zaman sunan gidan yari musiba ce ta same su, jaraba ce ta same su. Muna fata sun ci wannan jarabawa tunda Allah ya takaita musu sun fita, alhamdulillah. Muna fata cewa su zama mutanen kirki, su zo su gaya ma al'umma abin da suka gaban kare. Interview sun gaya muku cewa sun samu karuwa. Wani bai samu ilimin addini shi sai da shigo nan, wani bai san komai sai da shigo nan, wani ya ga abin da an rayuwa, kuma gobe dole zai nisanci yin laifi don kada ya ƙara dawowa nan wurin.
To kama ire-iren su yanzu da suka koyi ayyuka, waɗanda aka ba kama takarda ta ƙara makaranta a nan, ko akwai yiwuwar gwamnati ta ɗauke su aiki?
A insha Allah, inda an tashi in takarda suka samu wadda aka yi ba su aiki, za a ba su, ai yan jiha ne.
Janairu Aminu, wanda shine shugaban kwamitin tantance waɗanda ya kamata a yi wa afuwar a jihar Zamfara, ya yi kira ga waɗanda suka amfanar da su kasance mutane na gari a cikin al'umma ta hanyar kauce ma duk wani abu da zai sa su koma ruwa. Wasu daga cikin waɗanda aka yi wa afuwar dai sun zanta da manema labarai.
Sunanka, sunanka?
Nura Muhammad.
Wani gari?
A Hurhuri nake.
Kama shekarun ka nawa?
Shekaru na zan kai irin 32 haka, irin zuwa 31.
A nan ko me wani laifi kake kai haka samu wannan hukunci gare ka?
Gaskiya laihin ɗaukan mashin ne.
Shekara ka nawa a nan gidan?
Na kai 11 years.
To nan kana ɗaya daga cikin waɗanda gwamnatin jiha ta yi ma afuwa a nan, ko me ya sakonka?
To, alhamdulillahi, dama na daɗe ina jiran wannan rana ta zo. Wannan rana na farko ba abun da zan yi sai in yi godiya ga Allah. Kuma in yi godiya ga shi mai girma Bello Matawalle. Gaskiya alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun ji daɗi kuma mun gode sosai. Kuma sannan ina ƙara kira ga shugabanni na Najeriya gaba ɗai, ko in ce ma na duniya gaba ɗai, in za a samu adali irin Bello Matawalle, to alhamdulillahi komi an wuce. Don wallahi muna gidan ga muna ji abubuwa irin ƙoƙarin da yake yi akan yaƙi da 'yan ta'adda, kuma wallahi muna addu'a kullun Ubangiji Allah ya bashi sa'a ya ragargazar da suwa. Duk wani wanda bai son zaman lahiya a cikin Najeriya da duniya gaba ɗaya, Allah ka yi maganin shi. Ya Allah, kana kallo, yau rana ce wadda mun ka samu kanmu mun zama mutane kamar yadda kowa ya tsinci kanshi yana cikin jin daɗi cikin yan uwan shi. Yau ga mu Allah ya maida mu cikin yan uwanmu, mu ma muna farin ciki, muna murna, muna godiya, godiya mara adadi.
Wane darasi ka ɗauka zaman ka?
Darasi wanda ni ɗauka, alhamdulillahi, mutanen prison, tun tana prison an maida ita correction gyara halinka. To alhamdulillahi, tun daga prison ɗin nan har zuwa correction ɗin ga mun ga abubuwa da dama na ci gaba. An koya mana sana'o'i waɗanda za mu taimaki rayuwarmu har wasu su samu a ƙarƙashinmu. Don yanzu yana iya tabbata ma hulla rewa ganan babu irin wadda ba zan iya ɗinka ba. Ko wace iri ce ko ya take, babu hullar da ba zan iya ɗinka ba. Ita ɗaya kankin kanta, alhamdulillahi. Kuma karatu, na yi karatu sosai. Dori ina waje, a gaskiya ban samu damar yin karatu ba kamar irin yanzu da jarabta ta same ni gidan ga, na tsaya na natsu. Yanzu haka ma ina certificate yana nan na ƙara makarantar da ni. Fatar da nake yi, wannan gwamnati da Allah ya sa ta tausaya mana, to ta tausaya mani ni ga certificate ɗina. Ta yaya za a yi in ci moriyar certificate ɗin nan? Ina neman ta yaya za a taimake ni yadda zan taimaki rayuwata har ni ma in taimaki wani. Mutanen gidan ga wallahi mutane ne na ƙwarai. Wallahi mutane ne na ƙwarai, sun taimaki rayuwarmu duk iri da ba, amma ai kun gani, kun ga da nake, akwai ta matsala? Babu ko? To alhamdulillah, ko shi ɗaya ya isa darasi. Shi ne nake so yanzu ta yaya za a yi a taimaka mani ni ma kankin kaina. Na san yan uwana kowa yana da ƙuri'a shiga hannu, kuma akan wanga abun wallahi mutanen da za su jefa mu Bello Matawalle jini na ban san iya adadin su ba. Saboda haka ni ma ina son ta yaya za a yi ma hanya wadda zan samu ƙuri'ar da zan taimaka ni ma in jefa.
Wane gari kake?
Ina cikin garin Keta.
Keta, to kama me ya kawo ka a nan a gidan yari, kuma shekarun ka nawa ne?
Shekara ta 2 nan gidan yari, kuma Na zo kan sana'ata ne na kayan electronic.
Lokacin sallah ya kusa, don Allah daga wannan ya ba.
Allah ya jarabce ni.
A maganin mai karko.
Kamar shekaru
Zan kai shekara 18.
Kama a nan kimanin shekarar kana a wannan?
Yanzu nan wurin, a nan gidan yari, ina da shekara 18 tsare.
A yanzu ainihin kana ɗaya daga cikin wanda gwamnatin jiha ta yi ma afuwa. A nan ko me za ka ce dangane da wannan dama da ka samu?
To, da yake ina godiya da Allah da wannan rana da Allah ya gwada mana ita. An yi lokacin da an ka yanke min hukuncin kisa da niyyar cewa a je a kashe ni. Allah ya taimaka, mai girma gwamna ya zo ya taimaka mana mai da mu lefas. Kuma a wannan rana a yau kuma Allah kuma ya ƙara bashi umarni da mutanensa, an tattauna kuma an zo kuma an yi mana ahuwa, an ce an yahe mana domin mu zama mutanen ƙwarai, mutanen gari. A halin yanzu a nan jihar Zamfara ko a Najeriya gaba ɗaya, ta rashin tsaro kowa da kowa ya san abin da ke damu. Na mutanen ƙauye, 'yan ta'adda sun yi yawa. Ubangiji Allah ka shirya da su in suna da alamun shiryawa.
A nan ko akwai wani sako gare ka ga kamar sauran 'yan uwa na kusassa da ke aikata ire-iren laifukan da ke sa kawo su gidan maza?
Eh to, da yake ma ɗazu in ma na yi bayani a lokacin da an ka sake mu zuwa wurin godiya da sauran ainihin al'umma, saboda a wani lokacin da shi mai girma gwamna Alhaji Bello Matawalle ya zo nan gidan ya sauƙaƙa wa mutane, kuma a cikin su wa'anda ya sauƙaƙa ma sati 2 ko sati 1 sun ka koma sun ka ci gaba da laihin nan da suke yi. An haka masu ya ce a halbe su kuma suna lahira a halin yanzu. Kawo ko shi matsayin darasi ne mu gare mu da sauran jama'a. Idan mutum ya sake ya je laihin da yake yi ya ci gaba da yi bai bari ba, to duk abin da ya faru gare shi shi ya nema da kansa, domin ya san da cewa ba da Eh to, ni laihin da ni na riga na aikata wanda yake ainihin cewa sananne ne, harka ce ta siyasa ta kawo ni a gidan yari, wanda yake hatta da ma'aikatan sun sani, saboda jami'ai da nake yi a lokacin ba ta samu gwamna ba.
Yawwa.
A ce jami'a?
Ke yan PDP nake lokacin. Kuma a taƙaice wurin kamfe ne kuma abin ya faru. Bayan abin ya faru, su waɗanda muke tare da su in an faɗa an kai kisa, mutum guda ya mutu. To shine lokacin da yake ban fahimci abubuwan da suke tafiya ba, sai su waɗanda muka tafiya da su sun kai wadare cewa In ansa laifin nan za su kashe kuɗi kuna ne su anshe ni.
Kalli TV, kalli TV.
Ashe sun mun siyasa. Bayan sun hita sun kai waci da ni har an ka ɗaure. Gani a halin yanzu, halin nake ciki, uwayena suna raye a lokacin, yanzu babu su. Ba ko guda, ba innata, ba babana, ba wana, kuma ba yaya. A halin yanzu ban yi aure ba, ina yaro a lokacin. Ga halin nake ciki yanzu, kayan kowa ban ɗauka an haka wani gidan yaro ba. Abin da ya kawo ni ne ta kawo ni siyasa. Kuma bana jin
Shekarun ka na haihuwa nawa?
Shekarun na haihuwa lokacin ina da shekara 28 da 4 kes ɗin ya same ni. Kayan kowa ban ɗauka ba.
Me ya suna ka?
Ƙasa, ƙasa. Daga wace ƙaramin hukuma?
Ina Sokoto ne.
To anan ko shekarar ka nawa a wannan wuri ko wannan?
Shekara ta 13.
13. Kama wane laifi ake zargin ka ko kuma ka?
Ana zargina da laifin abin ga fashi.
To anan ganin cewa kana ɗaya daga cikin waɗanda gwamnatin jiha ta yi ma afuwa a wannan rana ta yau.
Standard voice ƙasa.
Anan ko me za ka ce?
To, ina wa Allah godiya kuma ina godiya sosai ga girma gwamna. Allah shi saka mai da alheri. Allah ya saka da alheri.
Sannan akwai wani sako gare ka ga wasu kamar al'umma, musamman dai a nan jihar Zamfara kuma?
Sakona ga al'umma shine mutum dai ya tsaya akan gaskiya. Duka abin da za ka yi, ka yi shi a tsakani da Allah. Duk abin da ka san na rashin gaskiya ne, to ka yi ƙoƙari ka guje shi. Shi ne sakona.
Sannan akan samu waɗansu matsaloli, waɗansu da suka samu ire-iren wannan abuwa kuma sai su koma suna aikata ire-iren laifukan da aka ɗaure su da su. A nan ko me za ka ce?
To, abin da zan iya cewa, dama ba su shirya ba. Duk wanda ya zama ya yi abu, ko da ya yi shi ko bai yi shi ba, Allah ya jarabce shi da zama gidan yari, kuma Allah ya taimake shi ya samu kanshi, ya kamata abin nan ma ya gude shi, kada ya yadda ya koma mishi in ma ya yi shi. In ma bai yi shi ba, ya yi ƙoƙari ya kiyaye. Insha Allah.
Mun gode.
Wani darasi ka ɗauka na gidan yari?
Darasi na ɗauki darasi, na koyi aikin hula sosai, don a cikin ma gaba ɗaya gidan ni ne chairman na ɗinkin hula gabaki ɗaya.
Gwamna Bello Muhammad ya kuma ba da kyautar ₦20,000 ga kowanne daga cikin mutanen da yi wa afuwar. Jamilu Ibrahim Gusau.